Hakika dukkanmu musulmi ne, mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun sani cewa za mu mutu kuma Allah zai tambaye mu. Ɗaya daga cikin abin da Allah zai tambaye mu ta harshen mala'ikunsa a cikin kabarinmu a ranar da muka mutu, tun kafin awa ɗaya ta cika a cikin kabarinmu, shine wa ma dinuka, menene addininka? To manufar wannan lacca tamu ita ce me muka shirya lokacin da mala'ika ya zo ya tsaya a kanka, mutanen da suka rako ka makabarta sun fara juyawa, shi kuma ya ce maka tashi ka zauna, me ka yi wa addini? Kowa a cikinmu ya shirya cewa ko ya yarda da abin da muke faɗa a yanzu ko bai yarda ba, haƙiƙa zai gan shi wata rana a cikin kabari ba kowa daga shi sai mala'iku guda biyu, malaka ne aswada ne azraqan, yuqalu li ahadihima munkar wa lil akhiri nakir. Za su tambaye shi menene addininka. Daga cikin manufar wannan shine mu taimaki junanmu sanin amsar addininka shine me kai wa addinin, ba kawai wace amsa zaka ce sunan addini na musulunci ba. Matashiya ta biyu akan manufar wannan lakca tamu ita ce babba da yaro a cikinmu, namiji da mace daga cikinmu, ma'aurata da matasa da ba su yi aure ba daga cikinmu, masu aiki da waɗanda ba sa da aiki, mawadata da matalauta, shugabanni da mabiya, kowa a cikinmu ya ce addininsa musulunci, kuma kowa Allah zai tambaye shi akan me yayi wa addinin musulunci. Abinda muke nema wa juna gaba ɗaya a nan shine ka yi mana mataki na farko, idan ba za ka iya ba ka yi mana mataki na biyu, idan ba za ka iya ba kar ka gaza mataki na uku, in ba haka ba wallahi za ka shiga wuta. Mataki na farko shine kowa daga cikinmu ya yi wani abu mai amfani wa addini da mabiya addini. Kar ka yarda mala'ika ya yi sallama a gabanka ya ce maka na zo daga wurin Allah ne in kai ka wurinsa yana neman ka, alhali ba abin da ka yi wa addininsa kuma za ka je gabansa ka yi bayani. Wannan addinin na Allah ne ya ara maka, ya baka registration ɗin sunanka a ciki ba tare da ka aika da application for registration ba, aka ce kai musulmi ne. Allah ya baka wannan kyauta, to amma ka mutu mala'ika ya kira ka Allah yana neman ka, baka yi komi wa addinin ba. Don Allah kowa ya duba a iya ɓangarensa me zai yi wa addini ta yanda in ya je gaban Allah zai ce wa Allah na yi wa addinin ka kaza, ni ma ka saka mu. Abu na biyu shine idan ba za ka iya taimakawa ba kuma an samu ka yi mana wata ɓarna, to don Allah muna roƙonka ka yi ƙoƙari ka warware matsalar da ka taɓa kawo mana a addini. Saboda akwai mutane da yawa daga cikin waɗanda ba su yi daidai ba amma za su iya gyarawa a yanzu, to don Allah ka yi ƙoƙari ka gyara. Sannan mataki na uku na ƙarshe shine mutane huɗu daga cikinmu su ne matsalar al'ummanmu kuma su ne daidai ɗin al'ummanmu. Idan waɗannan ɓangarori guda huɗu na al'umma suka yi kyau, wallahi ba ma da matsala a addini, ba ma da matsala a rayuwa. Amma idan waɗannan mutane huɗu ko ɗaya daga cikinsu ya lalace, to dukkanmu mun lalace. Na farko daga cikin waɗannan mutane su ne malaman addini. Na biyu daga cikin waɗannan mutane su ne shugabanni masu jagorancin al'umma. Na uku daga cikin waɗannan mutane su ne matasa. Na huɗu daga cikin waɗannan mutane su ne mawadata. Waɗannan mutum guda huɗu su ne wanda ba wata ƙasa a duniya da za ta iya samun nagarta ko ta duniya ko ta lahira face sai ta neme su. Idan babu su kuma ba yadda wata ƙasa za ta ci gaba. To wannan ƙasar tamu tana buƙatar ci gaba a ɓangaren rayuwa, tana buƙatar ci gaba na al'ummar musulmi bayan an mutu. Ba za mu rinka ɗaukan 'yan Najeriya muna dannewa a cikin kabari muna binne su, kuma a rinka ɗiban su ana sa su a wuta a lahira. Wallahi mun yi asara.